Dama in gayyato ɗaya daga cikin 'yan uwa, a Sheikh Awal, shugaba na mawaƙan sunna na ƙasa, wanda muke tare da shi a wannan wuri. To akar makalla, za ka zo wannan wuri, ban san wani irin jawabi ka zo mana da shi ba. To malam, bismillah. Malam shi kaɗai ne? Dan so da yawa malam ya zo ka zo da ainihin abu da akar makalla. To bismillah. To malam ya ce tare da jama'a su suke ko? To bismillah.
Kuma jama'an masallaci za su ba da goyon baya wajen amshi, saboda abin ba na wasa ba ne.
Allah ya gari.
Gari ya gogar.
Masha Allah.
أعوذ بالله، بسم الله، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ato, wanda suka amsa sallama, Allah saka musu da alkhairi. Wanda kuma suka ji an yi sallama suka yi wajahu, to ni da su Allah shiryar da mu baki ɗaya. A ƴan uwa masu albarka, Malam Muktar, da Allah a tura mun audio na wannan muhadara, za mu waƙe ta insha Allah bi iznillahi ta'ala. Ina sauran sha'irai suke? Na'am, ga su can. Jama'an masallaci za ku yi amshi. Ba mu kaɗai za mu yi abinmu ba. Yadda kuka saurari muhadara za ku yi amshi. ‘Yan baitoci ne waɗanda suka shafi wannan muhadara akan abin da ya shafi masu ikirarin su ƙur'ani suke bi zalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. A sashi na shari'ar Musulunci dai ƙur'ani da sunna ne, don hakan bin sunnar matamkar biyar ƙur'ani ne, don kwa sunnar annabi ta yi mana fassarar ƙur'ani ne. Ba a warwara su, wanda koyayi hakan bai dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi
kaɗai ne dacewa.
To kuma ka za ku dinga cewa, ba fuska za ku yi ba. Yawwa, sai ku yi, in kuka yi mu yi, in kun yi shiru ma mu yi shiru. Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Innamal a'malu binniyati, kaji faɗin manzo, wa iza sta'anta fasta'in billahi, in ji annabu mai ƙwazo. Taimaka mina Allah in magana gabin sunnar manzo, dan kwamai bin sunnar annabi shi kaɗai ke dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Rabbi ƙara salati gun manzan da kabbai wa saƙo, har da alayensa gaba ɗaya masu kyauta a baroko, har da masu habansa waɗanda suka shiga saƙo-saƙo, dan suka yi saƙon musulunci sun kasha fafatawa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Mun shigo wani zamani da abubuwa suka lalace, na ga al'ummar manzo da yawansu yau sun ɗimauce, don hakan wasu sun bazama, kowa yana neman dace. Sai ya zama wasu gun neman dacen suke daɗa ruɗewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Sai na ce a cikin raina an ya kamata na yi waƙa, in bayani kan hanya mai kyau guda ɗaya miƙaƙƙa, in kiran jama'a da mu taru mu rirriƙe wannan sarƙa, wacce duk tsananin nauyin mabiyanta ba ta tsinkewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Zan yi waƙa ne a natse, ba wai bisa hargowa ba, a barawa ba ta fi dan ba waƙa ce ta siyasa ba.
Ba kiɗa a ciki dan ni ban ɗau kiɗa addini ba, ba kiɗa a ciki dan mu ba mu ɗau kiɗa addini ba, dan kwa zan yi ne dan Allah ba mu neman burgewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
In muna fatan Allah ya fitar da mu halin ƙaƙa, duk mu aji sarranmu kuma zo mu ɗau sunna murƙa, dukkaninmu ya zamto mun bai annabi na ma ɗauka, yadda ya yi mu ma haka zami kar muke cancanzawa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Annabi ya kawo saƙon Rabbi cif ba tauyewa, in kana neman dace ka bukar ka zauna ƙagowa, ka gabin ƙagaggun al'amura ciki ba dacewa. Bin tafarkin manzar rahama shi kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Masu cewa ƙur'an za su bi samfa ba da hadisi ba, ce da su in babu hadisi ba za su san ƙur'anin ba, ba za su gane dukka abin da Ubangiji ke nufi ba. Sai ya zamto dan ra'ayinsu kawai suke fassarawa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
A sashi na shari'ar Musulunci dai ƙur'ani da sunna ne, don hakan bin sunnar matamkar biyar ƙur'ani ne, don kwa sunnar annabi ta yi mana fassarar ƙur'ani ne. Ba a warwara su wanda koyai hakan bai dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Ai ƙur'anin Allah ya saukar da shi gun annabi ne, ya faɗa masa yayi bayani gun dukannin mutane, don kwa sunnar annabi ta yi mana fassarar ƙur'ani ne. Ba a warwara su wanda koyai hakan bai dacewa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
Wanda ya ce babu ruwansa da bin sahihan hadisai, ya kamata ya duba abin da yake faɗi ɗin nan sosai, don kwa wanda ya ji ai babu abin da za ya fahimta sai dai ya gane mai maganar jahilci yake nunawa.
Bin tafarkin manzon Allah shi kaɗai ne dacewa.
To masha Allah, ina ga za mu tsaya nan. Amma ba ita kenan ba gaskiya.